Part 10. A halin yanzu talauci da kuma tsadar rayuwa ya fara afkawa cikin Rasha. Domin kamar yadda na gaya muku, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙasashen duniya sun ɗauki tsauraran matakai akan Rasha. Duk wani international company da ke Rasha irin su Microsoft, dukan sun kulle, sun janye. Hakan ya sa mazaunan ƙasar Rasha da yawa suka rasa sana'o'insu. International restaurants irin su McDonald's, Burger King, duka duka ba na Rasha ba ne, duka sun kulle abinsu. Mutane da yawa 'yan ƙasar Rasha sun rasa sana'ansu. Kuma kamar yadda na gaya muku a baya, duk wani harka da ya danganci social media da ke yawo a cikin Rasha, President Putin ya sa an kulle shi. Kuma dama Facebook, Twitter duka kamfanin America ne. TikTok kuma na China ne, shi ma TikTok an rufe shi. Kuma a yadda na karanta, idan har kai dan Rasha ne ka fito kai complain akan abin da ke faruwa, to fa kai ma za ka karɓi rabanka. Kuma a haka wai matakin da aka ɗauka a Rasha wai mataki na farko ne, idan bai janye ba zuwa sati mai zuwa za a ƙara tsaurara matakai akan shi. Ta ɗaya ɓangaren kuwa, President Putin kamar ana zubawa wuta fetur. Dan zancen da ake muku ma yanzu daf yake, ko in ce ya ma riga da ya ƙwace babban birnin cikin Ukraine. Sannan kuma President Putin ya bada sanarwa, ya ce duk matakin da za a ɗauka a kan shi a ɗauka, amma duk ƙasar da ta kuskura ta kawo hari ko ta wullo ko da bullet ɗaya ne cikin ƙasar Rasha, to sai ya attacking kowace ƙasa daga cikin ƙasashen NATO. A halin yanzu dai ba ƙasar Rasha ne kaɗai suka fara jin jiki ba, su ma ƙasashen Turawa sun fara jin jiki. Domin idan ba ku manta ba, na gaya muku gas ɗin da ake shigowa da shi ƙasashen Turai, kaso 1 bisa ukun shi daga cikin Russia yake tahowa. Kuma a ƙoƙarin a bawa Rasha punishment aka daina shigo da wannan gas ɗin, wanda hakan ya sa abubuwa a ƙasan Turai yanzu ya tsada. In dai kana zaune a cikin ƙasashen Turai kuwa, za ka tabbatar da abin da nake faɗa, kuɗin haya kai komai ya yi tsada. Kuma idan abu ya tsada a Turai, yana da dama ko possibility ɗin ya tsada a ƙasar mu Afirka ta gado. Dawowa gida Najeriya, a yadda na karanta a wani shafi, an samu wasu ƙalilan daga cikin 'yan Najeriya masu shirin su je su shiga wannan yaƙin, su shiga ɓangaren Rasha ko su shiga ɓangaren Ukraine. A yadda na karanta labarin, kai da zaka shiga ka taimaka, ai kamata ya komai a maka kyauta. A'a, an buƙaci sai sun biya $1,000. Wasu shirye suke da su biya domin suna tunanin sun gaji da zaman Najeriya. Amma da a ƙarshe shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Baba Buhari ya kansile wannan magana, ya ce babu ita. Kuna gani ya kamata a bar su je su shiga yaƙin ko kuma kar a bar su? As usual, idan kun ji wani yara ku gyara mana, mu haɗu a part 11.